Assalamu alaikum. Insha Allahu wannan taƙaitaccen bayani ne akan yadda ake amfani da TradingView. Wadda TradingView waje ne na traders. Matattara ne na traders. Na trading, duk nau'in trading da kake yi kana buƙatan ka iya amfani da TradingView don ka samu dama na shiga kasuwa. Wadda TradingView shine zai taimaka maka idan ka iya ka san yaushe za ka shiga kasuwa, a ina za ka shiga, ya ya kamata ka yi. Bayan fa ka iya zanawa kenan. Dole sai ka koyi zanawa. Kamar yadda kuke gani ina jajjan screen nan, za ku ga analysis na wasu ne suka yi. To amma haka kai tsaye ba za ka san meye suka yi ba. Dole sai ka koya. To abu na farko da za mu fara yanzu shine nuna kayayyakin aikin. Yanzu in kun kula ai nan, in kun kula nan, ai wasu abu ne ga su nan, ga su nan duka yayi wani alama an nunnuna. To waɗannan su ne wasu daga cikin kayan aikin. To idan ka yi register nashi ka shiga, ka zo kan inda ya nuna explorer ɗin nan, sai ka zo nan. Sai ka zo, ko da yake kai tsaye ma ka yi saman nan. In ka zo kan explorer ɗin sai ka zo nan wajen inda aka nuna wajen search ɗin nan. To bayan ka zo wajen search ɗin ka duba idan baya kan crypto naka da yake ni nawa yana kai yanzu haka, sai ka ja, ka ja su, ka ja su saman ka ja kamar yadda kuke gani. Misali mu ce yana kan all bayan da na shiga. To sai na yi haka sai na ja. Zai zo kan nan ga kan crypto sai na taɓa wajen. To zai nuna mun shi kaɗai kawai zai nuna mun abin da ya shafi crypto. To misali sai mu ce za mu zo muyi analysis da wani coin ne, misali mu ce ko Notcoin slash wannan USDT, USDT. To kun ga ya nuna mana kuma ya nuna mana exchange da tafi value shine a sama. To shi za mu shiga, shine Binance. To idan mun shiga ciki, bari ya gama searching ne ko me. Idan muka shiga, subhanallah. To yanzu yana searching, network ɗin ne ko yayi nauyi. Idan ka shiga wataƙila zai nuna maka haka. To idan ya nuna maka haka ga inda za ka canja ya koma candle ɗin idan ka fi ganewa da candle. To bayan ka shiga wajen candle sai ka zo ka taɓa nan wajen. In ka shiga nan, nan ka yi cancel nashi. Idan ka shiga nan, shi nan ne inda za ka samu ka yi analysis ɗin da kake so ka yi. Ga chart ɗin, ga chart ɗin yadda yake. Ga chart ɗin yadda yake shine za ka yi analysis ka san me ya kamata, ka san yaushe ya kamata ka shiga kasuwa yadda yanzu kenan muke gani. To ga kayan aikin a nan wajen, tools ɗin su ne a nan, sai ka taɓa wajen. Idan ka taɓa wajen zai kawo maka wannan gasu nan, gasu nan da yawa, gasu nan, gasu nan. To sai ka zaɓi wanne kake so ka yi amfani da shi. Gasu nan. Idan ko za ka zana trend line ne gasu nan. Ko na ce duka wannan ma wanda suke ƙarƙashin nan wajen duka na zana trend line ne dukansu. Idan abin da ya shafi wannan ne, ga su nan dai pattern ne ga su nan patterns, ga su nan, ga su nan, ga su nan. Waɗannan su ne abin da ake amfani da su wajen rubuta text ne ga su nan suma ko note duka dai ga su nan. Wannan kenan. Yanzu idan rectangle ne ma ga shi nan, rectangle ga shi nan. Idan abin da ya shafi zana irin su support ko kuma zana me sunan shi? Abin da ya shafi ace high low, high high misali. Kamar yadda kuke gani kenan. Kun gama? Zaka iya ka yi amfani da shi. Zaka iya ka yi amfani da shi. Idan ya zammana Misali kamar yanzu za ka yi amfani da trend line ne. Sai ka yi amfani da trend line ɗin a yadda za ka yi amfani da shi. Eh, idan da trend line za ka yi amfani, shi wannan ke nan. Amma wannan ba wai analysis nake yi ba, tools ɗin kawai nake nunawa. In sha Allah. Wannan ke nan. To wannan kowanne ka ga mutum ya yi, in dai ba wai ɗan koyo ba ne, to akwai ko ɗan koyon ne ma akwai abin da yake nufi. Eh, kuma yana neman hanyar shiga kasuwa ne. Eh, yana neman hanyar shiga kasuwa saɓanin yadda wani sai dai ya shiga yadda ya ga dama kawai. Eh, shi ya sa sai ya zo ya ta asaran kuɗinsa da sauransu. Wannan ke nan. Idan duk dai gasu nan dai, gasu nan dai su ne amfaninsu. In ko mutum zai sa misali, position ne inda zai ɗauki TP ko inda zai wannan sanya stop loss nashi, duk gasu nan duk an tsara abun. Wannan ke nan. Allah ya datar da mu. In sha Allahu, karatunmu da zai zo na gaba kamar yadda tsarin da muka yi na yau muka ƙara canjin wasu abu. In sha Allah akwai karatuttukan da dole sai a nan za mu yi sa TradingView. Shi ya sa na yi zama akan recording ɗin nan na 'yan uwa a yi ƙoƙari a koye shi, eh, a koye shi. Kafin mu zo in sha Allah sai ya zamto an rage aikin a koya tools ɗin ko buɗewa ka yi ka kalla tools ɗin yadda suke. Eh, ko da ba ka ga yadda ake amfani da su ba. Wani lokacin idan ka kula ma za ka san yadda ake amfani da su ta wani wajen. Sai dai kawai idan ka samu ilimin cewa ga sanda za ka yi amfani da su. Allah ya datar da mu.